To assalamu alaikum jama'a, kamar da yadda kuka ji an ce uban carabu na fito muku a basakkwace na kwatatan lawa in waɗa muku wasu abubuwa na tatsuniyoyin mutanen farko da sauran labaruka dai na shakaka a saɗinul awwalina, kamar yadda likitocin hawan jini suka yadda dai a zanka bin mu ana warkewa. Kwamfawan Allah adda magani ba mu ba, amma dai tabulan na annashuwa da kafsu na nishaɗi. Yanzu kamar shak example zan ce ma in baka labarin kila Sadifu ibn Gulliya, ko in baka labarin Laminu ibn Azamul Yahudi, ko in baka labarin Qiddahu ibn Wa'ilatul Kindi, ko in baka labarin Salwanu bin Qamisin Az-Zuhairi, ko in baka labarin irin Sulwailu Asubatul Ilahi, wanda an ka ce a bane abubuwa ne in ya fito ga gari suke shaɗe ma'abuci linsayani al-Sizdi ba. To duk ire-iren waɗannan abubuwa dai irin muna fito da su ne saboda a ɗan samu a isar da saƙonni gare ku ko mutane saboda yaƙi da hawan jini a taƙaice. Yanzu kamar labarin irin zan ce ma wata rana ina zaune, kamar abin da ya taɓa faruwa da ni, wata rana na hau kabu kabu zan je Kabuga. Kawai ina zaune, ashe kawai wannan na hau already ya daɗe da buga, ni ban sani ba. Ni na hau shi ashe bugagge ne, ni kuma ashe ɗan kabu kabu na tara ina neman zan je Kabuga. Sai muna tsaya cikin wani holder a Kano aka yi wannan matsalar, sai wani ya buga mai. Ko da ya buga mai sai ya fito. To kaga kai da dan wanda ya buga an buga mai ya fito yana buge da buge da wani a Kabuga. Wani ya tsaya ya tambaye ka, "Yan labai, ya za a yi kai ka hau dan kabu kabun da ka san ya buga kuma bugagge ne, kuma kai ka buga za ka je, kuma shi don an buga mai sai ya tsaya su yi ta buga in buga da wani, gaba ɗin ku duk da ku da su duk za a yi kiran ku bugaggu?" Ka gane? To shi yasa muke fito da asadinul awwalina, kamar misali irin a fito da labarin yanzu kamar labarin Qaddahu ibn Wa'ilatul Kindi. Kaga Qaddahu irin abu ne wanda ya faru, irin true life story. Qaddahu ibn Wa'ilatul Kindi an ittifaqin da aka ce saboda bala'in tsoro ne shi gaba ɗaya ko inuwa ta bai yarda da ita. Kai an ce tun da yake yaro, ina ganin Qaddahu tun yana yaro ƙarami kila so uku ya taɓa hita gidansu saboda bala'in tsoro. An yi ittifaqin da ya haifi kowa tsoro duk duniya. Shi gaba ɗaya da abu ya yi ta mutuwa ba su guda ba. Ka taɓa ganin wani ya mutu ya koma mutuwa ya koma mutuwa, ya yi ta mutuwa saboda irin tsoro ne, yana mugun samun heartbeat kuma yana samun matsaloli na rayuwa. Sa'annan kamar irin labarin wannan Laminu ibn Azamul Yahudi, shugaban masu daudar duniya. Kaga Laminu ibn Azamul Yahudi saboda bala'in datti ne, an ce wata rana yana zaune kawai sai ya ji an ce annazafatu minal imani. Shi ba wani abu an kai mai komi, ya za a ce tsafta tana cikin musulunci? To shi ai duk duniya bai taba jin wanda bai son Allah da manzo ba iri ne. Don haka me zai ya bata ma Ubangiji rai ko ya abin da zai cutar da musulmi kawai? To annazafatu tunda ita tsafta cikin imani take, to ba ma zan yi wanka ba. Kaga shi gaba ɗaya an ce in damana ta kama ran gaɗi a cikin ɗaki yake bai hituwa sai watannin nan 5 sun ƙare na damana, an ya tabbata ko ɗigon ruwa bai koma sabka. Don ba abin da abbakin ciki ne irin ya hito, irin ka gane yana tahiya bisa hanya wani abu ya kasance, ko irin ruwan sama su buge shi, irin datti ne ya ɓalgace, wata dauɗa ta cire ta faɗi. Abin da ya duk duniya babu abin da ya yarda da shi irin dauɗa. To kuma mutanen scientists da kimiyya sun unhwana da dauɗa ta bayan wucewa ta, don tun zamanin 2000 years back yanzu haka ai tufaƙin da duk wani abubuwan da ake na researching ɗin chemical ɗin su dattin fiya-fiya, shelters da wani abu cikin dattin riga ta aka samu.